Jama'a, barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan tasha tamu mai albarka. A yau za mu sanar da ku yadda hukumar da ke yaƙi da masu yi wa tattalin arzikin ƙasa zagon ƙasa, wato EFCC, suka ƙwamushe Hafsat Ganduje, matar Ganduje wacce ake kira da Gwaggo. Amma kafin mu kawo muku cikakken yadda abin yake, jama'a, in wannan ne farkon zuwan ku wannan tasha, ku danna mana alamar subscribing, sannan ku danna alamar ƙararrawa, kana ku danna liking a ƙasar wannan bidiyon. Sanin kanku ne dai Abdullahi Umar Ganduje, mijin Hafsat Ganduje, shine wanda aka bayyana bidiyonsa yana sunkuma daloli a cikin aljihu, wanda aka tabbatar da cewa waɗannan daloli kuɗaɗe ne na rashawa. To a 'yan kwanakin nan dai an sanar da cewar hukumar EFCC ta sake kwamushe matar Abdullahi Umar Gandujen bisa zarginta da rashawa, wanda ɗansu ya fara gabatar da ƙararta a gaban EFCC, wanda EFCC ta yi yunƙuri ta kwamushe ta. Sai dai a jiyan nan mun samu rahoton cewar EFCC ta ba da belin wannan mata zuwa wani lokaci da za ta ci gaba da gabatar da wannan tuhuma da ake yi mata. Sanin kanku ne dai al'ummar duniya sun tabbatar da cewar Abdullahi Umar Ganduje an ga bidiyo lokacin da yake sunkuma daloli a cikin aljihu, wanda kuma masana suka tabbatar da cewar wannan na ɗaya daga cikin abin da ya haska wa ƙasashen duniya cewa ƙasa Najeriya ta tabbata ƙasa ce wacce ta cika da cin hanci da rashawa, domin kuwa ga masu mulki suna cin hanci da rashawa amma ba a hukunta su, ballantana a ɗau mataki a kansu. Hafsat Ganduje dai wannan tuhuma da ake mata ba ta ƙare ba, domin kuwa belin ta kurum aka yi.